Barka da zuwa tashar Kano 24, duniyar labaran gaskiya. Da alamun ganin cewar wasu hotunan tsiraici na jaruma Rahama Sadau za su tada ƙayar baya tsakanin mabiyanta da jaruma Fati Washa. Kamar yadda kuke gani, kusan zamu ce yanzu waɗannan hotuna na jaruma Rahama Sadau su suke ɗaukar hankalin al'umma, ko kuma zamu ce suka zama abin magana a kafafen sada zumunta, kamar yadda muke gani yana faruwa yanzu. Jaruma Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin jaruman da ake son ganin sun yi wani abu ba daidai ba a ɗauka a dinga yaɗawa. Duk da wannan abun ba sabon abu bane a gunta, amma duk da haka wasu suna cewa wannan hotunan da ta wallafa a shafinta bai kamata ba, ba don komai ba sai don sun munanta da yawa. Ganin haka ya sa wasu daga cikin masoyanta suke faɗa mata maganganun da bai dace a ce suna furta mata ba. Don haka jaruma Fati Washa ta shigo cikin al'amarin kai tsaye ba don komai ba sai don ta nuna wa jaruma Rahama Sadau kuskurenta. Yin hakan da ta kuma ya sa wasu suke ganin aibinta. Ganin irin hotunan da Rahama Sadau ta wallafa ya sa jaruma Fati Washa ta yi tsokaci gami da rubuta cewar na shiga uku, kuma tabbas ba don komai ta ce wannan ba sai don ganin yacce hotunan suka munanta da yawa. Yanzu za mu nuna muku kaɗan daga cikin yadda mutane suke nuna rashin jin daɗinsu da irin wannan hotuna da jaruma Rahama Sadau ta wallafa. Waɗannan su ne hotunan da ta wallafa kamar haka. Hakan ya ja mata abin magana matuƙa a gurin al'umma, sai dai mu ce Allah ya ƙara shiryawa, amin.